Tashin gobara a gidajen jama'a da kuma kasuwanni na ƙara sa fargaba a zukatan mutane, yayin da hakan ke janyo asarar rayuka da dukiya sakamakon haɗa wutar sola ba bisa ƙa'ida ba. Sai dai wani ƙwararren injiniyan sola, Injiniya Umar Muhammad Sani Ɗan Alhaji, ya bayyana cewa farantan panel an yi su ne don su zuƙi rana, babu yadda za su kama da wuta, sai dai idan ba haɗa su yadda ya kamata ba. Ƙwararren injiniyan solar injiniya ya ce wasu daga cikin masu haɗa wutar sola suna yin amfani da salatif ne wajen nannaɗe wayar, kuma duk lokacin da rana ta take zai warware, to za a samu matsalar tashin wuta ko haɗa wayoyin ba bisa ƙa'ida ba.
Ƙwararren injiniyar solar, Injiniya Umar Muhammad Sani Ɗan Alhaji, ya ce a wasu daga cikin masu haɗa wutar solar suna yin amfani da salatif ne wajen nannaɗe wayar, kuma duk lokacin da rana ta dake shi idan ya warware, to za a samu matsalar tashin wutar ko rashin haɗa wayoyin bisa ƙa'ida.
Shi Bature ya yi panel domin ya zauna a cikin rana, domin wannan ranar ita ce za ta basa haske, ya converting ɗinta ya ba wa mutane wuta. So haka kawai shi panel baya kama da wuta, domin Bature ya san cewa a cikin rana zai kasance. To abin da ke kawo matsaloli a lamari, ko kuma in ce ɓangare na shi faifan panel ɗin, su ne yanayin yadda aka haɗa shi. Haɗa shi akwai dokoki da ƙa'idodi da shi Bature ya shimfiɗa, domin idan an bi su za a zauna lafiya. Na farko dai akwai wani abu da ake kira MC4 connector. Bature ya yi shi ne domin idan mutum zai haɗa shi faifan sola, wato panel, zai sa shi akwai wani clip da ake matsewa a sa waya. To wasu ba su da wannan, ba sa matsewa. Wasu shi ma kanshi MC4 ɗin ba sa amfani da shi, za su samo waya ne kawai su haɗa. To lokacin da aka ce rana ta take ta yi zafi, idan ka zo ka sa salatif ka naɗe, ka feƙe waya ka sa salatif ka naɗe, to wani lokacin ana iya samun salatif mara kyau. To idan ka samu salatif mara kyau zai narke ne.
Ya kuma bayar da shawarwari ga al'umma, musamman wajen samun ƙwararru da za su haɗa mutum sola don kaucewa haɗa tsofaffin kaya da sababbi.
Duk wanda zai haɗa sola ya tabbatar ya samu mutumin da yake da ƙwarewa da sani. Sannan kuma a matsayinsa wanda bai sani ba, ya tabbatar ya gaya masa cewa to wane, ina so duk abin da za a haɗa mun, a haɗa mun abin da yake da inganci. Na farko, kada a haɗa mun tsohon panels da sabo a mun combining. Wani lokacin ana iya samun tsofaffin panels suna da problem, kamar yadda yanzu za ga na ta kawo su, ana ta kawo su, ana amfani da su. In dai tsohon panel za ka yi amfani da shi, ba laifi ba ne, amma shi wanda zai haɗa ma wannan sola ya tabbatar cewa ya auna shi, ya san tabbatar cewa yana ba da abin da aka rubuta a jikinsa.
A ƙarshe ya ce yawancin wasu masu aikin solar ba sa kula da yadda suke haɗawar, don haka shine matakin farko da za a dinga dubawa a kowane lokaci don kaucewa matsalar da ake fuskanta. Mujahid Wada, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.